Gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Gane zurfin ruwa mutane.
Barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu, da ma makwabtan ƙasashen Afirka irin su Amerika da kuma Saudi Arabia. Masu kallon mu, kamar kullum a kowane sati mukan kawo muku wannan shiri na Da Na Gaba. Mukan tattauna da al'umma waɗanda suka jibanci musamman kan al'amuran yau da kullum da kuma waɗanda suke jagoranci na abubuwa daban-daban a wannan lahiya ta Najeriya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu sake haɗa ku da wani babban baƙo wanda wa'yansunku ba baƙo ba ne a idon shi, da kuma shi babban jangwarzo ne wanda yake ba mu gudunmuwa a kan wannan shirye-shirye a wannan gidan talabijin mai albarka na Hausa Bakwai TV, wanda ake kira da Alhaji Rufa'i Mukutar Ɗanmaji, Sarkin Samarin Arewa, wanda kuma jagora ne musamman kan tallafawa al'umma a sansanin jihar Kano a lahiyar Najeriya. Babban ambasada ne, dakta kuma masani akan harkokin yau da kullum a wannan lahiya ta Najeriya. Ranka ya daɗe, barka da shigowa cikin wannan
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu.
To, a gurguje a ranka ya daɗe, masu kallon mu za su so su ji irin tagomashi wanda wata ƙungiya wadda ake kira da wato Ɗanmaji Foundation take gudanarwa, musamman a ƙarƙashin jagorancinka a wannan gari na Kano. Kano gari ne wanda ke da ɗimbin tarihi da kuma yawan al'umma kusan a lahiyar Najeriya. Idan aka faɗi gari na ɗaya, na biyu, kila na ɗaya ko a Afirka, za a sa a Kano ciki. Yana ɗaya daga cikin birni wanda yake yayi daidai da wata ƙasa ma a wata Afirka, a cikin lahiyar Afirka. Menene ya baka sha'awa har ka ƙirƙiri ita kanta wannan foundation?
To, alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi ajma'in. A kusan shekaru da suka gabata, kusan shekaru 5, 6 da suka gabata, mun kasance masu tunani na yadda za mu ba da gudunmuwa a cikin al'ummarmu, domin muna da mu'amala sosai da gogewa da wasu mutane da suke ɓangarori na duniya. Mun ga irin yadda suke gudanar da rayuwarsu, kuma mu ma muna tunanin yadda me zane ne za wace irin gudunmawa za mu iya bayarwa domin al'ummarmu da yankinmu su samu canjin da ya kamata su samu na rayuwa.
Ikon Allah.
Mun ɗau tsohon shekaru muna gudanar da wannan foundation, kuma muna gudanar da al'amura kamar na harkar ilimi ko lafiya ko kuma al'amura wanda suka shafi zamantakewa. To, wannan shi muka yi fice a kansu kuma shi muke yi. Kuma ko kwanan nan ma na ga akan abin da ya ji hankalinku kenan, kun ga irin abubuwan da suka faru. Wato abin da tun a baya yake ci mana tuwo a ƙwarya shine matasanmu tunaninsu baya kan Su yi wani abu da za su gina rayuwar kansu da kansu, har kuma a su taimaki wani. Tun tunanin matasanmu za su yi karatu ne na ilimi.
Na ilimi.
To in sun fito, burinsu aikin gwamnati za su yi.
Gaskiya ne.
To abinda muka fahimta, waɗannan abubuwa su suke haifar mana da nakasun da muke iya gani a yanzu yana faruwa a cikin al'umma, a cikin matasanmu. Da yawa daga cikin matasanmu tunaninsu na son jin daɗi ne, cewa ka je kai karatu ka fito, saboda haka tunda kai karatu ka fito, baka da wani abu kuma da za ka yi sai ka more.
Gaskiya ne.
Ba za ka dai ka gama wahalar ka kayi ta a karatu, ka fito, kai kawai gida kake so ka mallaka da mota, ka aure, kai kaza, ka kaza, kuma rayuwar ba haka take ba. Karatu ana yin shi ne don a samu gogewa da fahimtar rayuwa.
Gaskiya ne.
Ana yin
wannan kana ga ba zai nasaba da irin shugabannin da ke akwai ba wanda suke koyar da irin wannan al'amari?
Eh, dama matsalar ta fara ne tun daga makarantun namu. Kamata ya ce tun daga jami'o'i an saita tunanin yara cewa karatu fa yinsa ake yi don a fahimci rayuwa, a zauna lafiya a duniya da lahira. Ba wai za ka yi karatu bane don ka zama gwamna ko shugaban kasa, ka zo ta karkare sai ka zama permanent secretary. Mutum ya shekara 30 da wani abu yana ba, kai so kake ka kamo shi saboda kai karatu rana ɗaya. Mutum ya yi shekara kaza yana tara kuɗi, kai so kake sai ka zama irin sa rana ɗaya saboda kai karatu. To irin wannan tunanin da wannan mentality shine yake kan kwakwalwar yaran mu akasari. Shi yasa da aka ga wato sun tattara, sun tsaya suna jiran sai gwamnati ta ba su abin yi, wanda kuma duk ƙasashen da suka ci gaba irin wannan rayuwa suke ba. Duk matasan suna tasowa ne da tsari. Wanda Allah ya kadarta masa ya zama ma'aikacin gwamnati, to wannan larura ce ta kama sai yayi baya da zai yi, ya samu kashi haka. Amma ba ma rayuwa sahihiya wa tafi daɗi irin rayuwar da ba ta gwamnati ba ce. Rayuwar kanka, wani abu ka kirkira ko wani abu kake yi a iya rayuwa ko ta sana'a ita kake, ita aka san ka da ita, haka ita ka daure da ita har abada. Ba abin da ya fi daɗi irin wannan, kai zaman kanka, ba wanda zai ce ma iko bari, tashi, zafi i kaza, kai kake wa kanka rayuwa, kake saitawa, ba rayuwa ta fi da daɗi.
Turan kai ɗaya, a matsayinka na babban ambasada kuma jigo ga su kansu matasa, wanda kuma dalilin matasan nan kake yunkura wajen ganin cewa ka haifar ma ɗa mai ido wajen ganin an maido muradun su kansu matasa, kana ganin ta ina za a samu daidaituwa na irin wa'annan lamarin?
Hanya ɗaya ce yanzu ta rage mana, hanya ɗaya ce ta rage mana ko biyu: harkar ƙungiyoyi da harkar community. Duk wani canji da ake nema, duk wata rayuwa da ake nema ta inganta, to sai an koma kan waɗancan matakan, sai yara sun shiga harkar ƙungiyoyi na unguwarsu da na garinsu, sun taimaka, sun ba da haɗin kai, an yi tunani mai kyau, an fitar da tsare-tsare, kuma an hau kai, kuma an yi amfani da shi. Tunda mutum ɗaya ba zai iya abin da ya kamata ya ɗin ba, mu dai wahala mutum ɗaya, kamar yadda mu Allah ya ara mana lokaci muka yi abin da muka yi, kaga ba lalle ba ne mutum ɗaya iya irin wani abin da muka yi. Saboda haka dole mutum ya je ya shiga cikin mutane, su haɗe, su yi tunani, su fidda tsarin da za su yi zamantakewarsu da yadda za su yi taimakekeniya a junansu. Wannan ita ce hanya ta farko. Hanya ta biyu ita ce ta hanyar dattijai. Kowane unguwa ya zama akwai dattijai masu cewa a yi ko a bari. Saboda haka idan har sun da akwai masu unguwanni daman, da dattijai da masu unguwanni, kaga su ne manya a unguwa. Da mai unguwa idan matsala ta zo mashi, zai nemi dattijan unguwa a haɗa a tattauna, a nemi mafita. To zai wahala ka ga mutanen da suka samu kansu a irin wannan yanayin sun hau wata turba da ba ta dace ba. Ai babban matsala take haifar da matsalolin da muke iya gani ai rashin saiti ne, rashin mun saki hanya, mun rasa inda muka sa gaba, ko an ƙyale shi yana irin rayuwar da ya ga dama.
Yan magana na an saki reshe an kama ganye.
Ai haka abin da ya faru, an saki reshe an kama ganye. Ka dole a ji a jika, kuma abin da yake faruwa kenan yanzu.
Gaskiya ne. To a bisa ga yanayin yadda muka ga ita kanta wannan ƙungiya, ko kuma in ce gidauniya da ka kafa ta Dan Maje Foundation, wadda a ganin binciken da muka yi a sansanin Kano, idan an samu ƙungiya ɗaya ko kuma gidauniya ɗaya, wannan ce ta biyu wadda ke taimakon al'umma dangas, kuma abin nan ya shiga ga talaka zahiri, kuma talakan ma matashi, wanda kuma dama ƙudurin shugabanni ko kuma ƙudurin jigon mutanen da suka yi mulke mu daga farko, su ɗaɓɓako matasa domin su ne ginshiƙin rayuwa ta al'umma.
Haka, su ne ƙashin bayan kowace irin al'umma.
Idan wannan taro ka ɗabbaka shi ko kuma kana cikin ɗabbaka shi haka, kana samun taimakekeniya ta gwamnati ko kuma wani?
A ni ban taɓa neman taimako ba. Ban ce in an taimake mu ba ni aka taimaka ba, wanda ya ga zai taimako ya zo ya taimaka yara. Ko akwai abubuwan basic abubuwa da suke buƙata. Misali, kaga ko lokacin da muka yi taro, kaga ai mun gayyato CBN, kuma da suka sun yi magana cewa har suka ce cewa mu arewacin Najeriya ba ma bibiyar abin da gwamnatin tarayya take zuwa da shi, ballantana amfana. Kuma tun da suka ga abin da dama mun yi ƙoƙarin mu yi abu ne a ƙasa, yadda wani zai gani ya kwaikwaya, yadda wasu za su gani su tunanin su ma wace irin hanya za su shigo su taimaka yaran nan su rayuwa mai kyau, ko kuma yadda wani zai je shi ma kirkiri irin wannan abin a gurin su. Saboda mu abin da muka fahimta, matsalar tattalin arziki ce take haifar mana duk wannan matsalolin da suke damun mutane a arewacin Najeriya, da halin ko in kula, da rashin zumunci da muka ɗauka, da rashin ganin girman na gaba. Wannan su suka haifar mana da waɗannan abubuwan. Muka sauka da kan saitin da ya kamata. Amma mu a lissafin mu za mu yi iya abin da muka kaga na reni yara daga local government 44 ta jihar Kano.
Ta jihar Kano.
Ta jihar Kano, eh. Kaga yara 10,500 muka raina. Yanzu haka akwai 3,500 suna kan karatu ba su gama ba a yanzu haka.
Ikon Allah.
To abin da muke sa mu muka yi haka, wancan abokan zaman mu na ƙasar nan da muke tare da su, su a nasu ɓangaren za ka ga ba sa barin matasan su taso haka kawai, ba su da abin da za su. A arewacin Najeriya ne kawai za ka tilin matasa ba su da inda za su je da safe ko da rana ko da raba, san me suke ba, ba abin da za su yi, ba wani saiti da aka dora. To duk lokacin da ka tara irin waɗannan, to lallai labudda dai ka saurari kuma abin da zai biyo ma baya, wanda ko ba mai kyau ba ne.
Gaskiya ne.
Bayan da za a yi majiyin ƙarfi mai buƙata, matashi wanda yake da kaza, ka zo ka ce masa a'a, zauna a gida.
Gaskiya.
Yana son ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya sa riga mai kyau, ko yana so ya karya wala wataƙila ma ya je ya yi karatu, yana so ya sa riga mai kyau, yana so ya sa wando mai kyau, ya aski, ya yi kaza, ya fito a ɗan gayu ko ya hau abun hawa.
Gaskiya ne.
Ko kuma yana so ya aure iyali. Ya kai wannan matsayin, yana da wannan, ya kai balagar da zai wannan, kuma ka zo ka ce ka zauna da su ba abin da suke, kai ma ka san baka taka bokan gaskiya ba, sai dai ka saurari abin da zai biyo ma ba.
Zai yi ba,
To mu abin da ya faru kenan a arewacin Najeriya. Mu kuma wannan abin kullum za a gani mutum ne mai yawan maganganu a kafafen yaɗa labarai. Ina yawan magana akan yadda za a taimaki matasa, yadda za a gwamnati za ta taimaka, da yadda mutane ɗaiɗaiku za su ba da gudunmuwa. To in haka, to ni me na yi? Idan har zan je in bi mutane in ce da su ya kamata a taimaki su wane su wane, to ni akan kaina me na yi?
A gani
Wannan dalili ya sa muka ga to akwai buƙatar mu tattara hankalin mu, mu fara yin abin da muke ganin shine zai fitar da matasan mu daga cikin wannan kangin da suke na tashin hankali. Shi yasa muka ga cewa mai rami hakan, kuma ba mu sanar ma da zami ba, saboda muna neman wato yadda Ubangiji ne mu yi abin da muke so mu yi din, kuma ba ma neman sa hannun wani a wannan lokacin, domin kamata ya mu ji a cikin mu, mu san cewa mun yi din. Idan wani ya shigo zai ga to wataƙila sai a ga wataƙila shi ko da ke mu ba manya manya ba ne ba, kuma wani wadata ake da ita ba yadda ake tunani, sai a ga kamar ma shi yayi. Ko kuma ka ga wani abu na siyasa ko wani abu na kaza ya shigo cikin harkar. Wannan shi yasa muka ga cewa bara mu ajiye abin, mu fito solli mu yi shi, mu nuna mutane misalin abin da ya kamata a yi. Wanda abin ya ba shi sha'awa, ya ga cewa abin da muka yi daidai ne kuma ya dace, shi kuma yana da irin wannan tunanin, kaga shi ma sai je nashi tunanin, ko dai ya zo ya taimaka waɗannan yaran da muka tana da yawa a cikin su akwai 'ya'yan talakawa da suke buƙatar tallafi. Ko kaga na mun yi Ecobank su ta tallafa wa yara 'yan mata, za su ba su 50,000 ta je da abin da aka koya mata ta juya, ta da musu da kuɗin su. To ka da wancan tallafin na gwamnati tarayya take ba aka yi musu hanya suka samu, kaga ai kaga a ce mutum 10,000 a Kano, ai kaga za a samu sauƙin wasu abubuwa, ko sun zo ne daga kowace irin local government. Mun yi wannan ne don ba da misali.
Daga yanki ɗaya suke.
Ba daga yanki ɗaya, kowace local government akwai wakilcinta a ciki.
Na'am. To mun gode ƙwarai da gaske, Ambassador Rufa'i Muktar Danmaje, kuma dakta, kuma masani akan harkokin yau da kullum, masani akan harkokin matasa na lahiyar Najeriya ko na Afirka gaba ɗaya. To ranka dai, idan aka yi maganar su kansu matasa, alƙiblar su tana da wato ban al'ajabi kamar yadda ka faɗa, kuma matashi yana buƙatar ya san menene yake ciki ko kuma me zai aiwatar da shi. To akasari matasa ba su sani ba. Ta wace hanya kake ganin za a iya isar da saƙon da zai zama daidai ga matashi, ya zama Kyakkyawa tarbiyya ta same shi?
To yanzu dai ga mataki na farko shine muna shiga kafafen yaɗa labarai, muna wayar da kai, muna nusar da su, muna sanar da su abin da yake shine muka tabbatar shine na gaskiya, wanda zai fitar da a'i daga rogo. Halin da matasa suka shiga, muna yawan ba su shawarwari yadda za su ɗauki hankalinsu da kan abubuwan da ba a so, su dawo kan abin da yake na sai hanci ne na rayuwa da zai inganta rayuwarsu, su amfani kansu kuma amfane su. Muna ɗaukan wannan mataki na bin kafafen yada labarai, sannan muna yin bitoci. Sannan kuma ka ga ka kula ina ko a nan ba gidan kana jin duk lokacin da ka zo da ya kake ganin sa Za ga gashi mutane a ciki.
Ga matasa.
To muna ɗaukar
duk wanda ke kawo katin gayyata na
To haka kuma da inda muka samu kanmu a gurare muna yin maganganu. Duk inda muka samu kanmu a inda suna ana yawan gayyata ta gurare gurare. A yanzu haka na da gayyata har guda biyu a yanzu haka.
Ikon Allah ba.
Kuma ka ga yanzu sai da kuka jira ni na zo ka daga wani gurin nake. Saboda haka irin wannan kafafen, tunda ka ga alama ce cewa suna ji, suna gamsuwa, sun yarda da magana da muke yi, kuma suna buƙatar ta.
To ranka yadda idan aka yi maganar Afirka, ƙasa ce an ce ƙasa ta gado, kuma ƙasa ce wadda ke da ɗimbin al'ajabi da ɗimbin tarihi da kuma arziki na ƙasa. In aka sa Najeriya a cikin Afirka, ta zama zakaran gwajin dafi ta fuska daban-daban, ta fuskar ilimi da kimiyya da kuma wasu abubuwa na more rayuwa. To sai kasance Najeriya tana ƙalubalantar wato matsala ta tsaro. Kuma a tsaron nan idan aka bincika wa'anda ke ta'addanci, sai a ga cewa yawancinsu matasa ne.
Haka ne, suke da jini a jika.
To a wane irin nasabi ko kuma wane irin shawara gare ku a ku masana harkokin yau da kullum da kuma zama da kuke da matasa na ganin cewa kun baiwa gwamnati da kuma wato masu faɗi a ji ta yawon ba su shawara na ganin cewa an maido akalar su matasa kan turbar gaskiya da kuma yadda za a rage yawaitar shi kan shi wannan ta'addanci?
Shi matashi kawai abin da yake buƙata yanzu saiti yake buƙata. Saitin nan baka saita matashi baka bashi abin yi ba, tunda dai kaga dole zai ci, zai sha, zai sutura. Kawai shine in za a samar wa duk wannan rigingimin da ga tashin hankalin da ake, matsala ce tattalin arziki. Bala'i ne da masifa yake saka yara suna shiga wasu abubuwan ma da ba a so. A yi tunanin yadda za a fara tunani a samu wa yaran mu abubuwan yi. Afirka guri ne da Allah ya yalwata duk wani abu, wata baiwa akwai ta, akwai shi Afirka nan. Duk wani abu da ka sani Allah ya ba mu shi wanda za mu rayu. Wata ƙasar wani abun ƙwaya yanzu ka ɗauka nan Najeriya. A Najeriya ma ka ɗauki arewacin Najeriya, tun nan aka fi samun tashin hankali ko da fitintunu. Can mai ne kawai, duk mai kowa san mai, amma anan duk wani wata rufin asiri ɗaukaka Allah ba mu shi. Akwai gwal, akwai coal, akwai zinc, akwai tin ko akwai ƙasar noma, akwai human and natural resources abundant a arewa. Ga yara na tili gama ka kula da noma aka gina Najeriya. Yanzu ana noma? Kaga kamar yadda aka ce an bar jaki ana dukan taiki. Ana cewa ba abin da za a yi, amma ga noman nan kawai ya isa duk ya ba yaran abubuwan da za su yi rayuwa a kansa. Amma ga shi an bar shi an shiga wani abin da ba shi kenan ba.
Gaskiya ne.
To da za a samu wutar lantarki wadatacciya, to za a samu yara abubuwa, small scale industries na ƙauye su noma, na birni su sarrafa, a fita da shi waje. Za ga arziki, tattalin arzikin ya daga cikin sauri. A samar da hanyar da za a riƙa fitar da kayayyakin, tunda shi ma rashin hanya ya kashe mana noma. To yanzu gashi ana ƙoƙarin magana dry port da ake mana. Kaga manomi noma da rani da damuna, an ka noma za ka dora akan jirgi a fita da shi inda za a fita da shi, a sai da shi a ƙasashen da suke da buƙata wannan.
To mun gode ƙwarai da gaske, Alhaji Rufa'i Mukutar Dan Maje. Masu kallon mu, kar ku manta wannan shiri na zo muku a tsagwayen daga tasha biyu, wato tashar Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru da kuma tasha ta tafi da gidanka, wato tashar Fast TV da ke birnin Kanon Dabo. To ranka daɗe, idan muka dawo kan wato shawara ta wato shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da kuma kira da yake musamman kan harkokin noma, kuma akasari ƙungiyoyin manoma ba sa sa matasa cikin harkoki, ko kuma su matasa ba sa ra'ayin shi kan shi.
Kowa da irin nashi laifin.
Na'am. To kuma akasari idan aka biyo tarihi tun daga zamanin annabawa, za ka ga cewa ainihin shi kan shi noma Da kuma kiwo yana da nasaba da arziki da matasa da ke ta faɗi tashi wajen ganin cewa sai sun yi arzikin nan.
Haka wannan Allah Sadaka Allah Kuma rasulul karim.
Me zai sa, me zai hana matasa a maido akalarsu ya zuwa noma?
Haka wannan Allah Ka gane ni manomi ne. Kuma aka kula, duk ƙoƙarin da gwamnatin tarayya take na tabbatar da an yi noman nan, ana siyasantar da harkar, ana shiriritar da ita. Idan an tashi ba a neman ahalin abu ai ma'amalar noman da su, ka gane?
Na'am.
Mutanenmu ba sun ma ki kasa gane menene yake faruwa. Wato abin da zai baka takaici, yanzu na sha siyan injina na ban ruwa da taki da kaza da kaza da gwamnati take bayawa kyauta ba ke raba mutane, amma waɗanda je su karɓa ba ruwansu da noma. Kuma idan baka je ka siya ba, wasu ƙabilu ne a gefe su suke zuwa siya. Da ke ni manomi ne, haka nake zuwa an siya, amma ina kukan zuci. Take za a ba su, take za su kare su. Ma'aikatan da suke raba masa suna kallo fa da masu ake cinikin. Ka gani? Kaga duk inda gwamnati kai da yunkurin yadda za ta taimaka mutane,
Sai sun
mutane sai sun yadda abin zai yi.
Gaskiya da ya dace a kai shi kasuwa.
Sai mutane sun shiga cikin harkar.
Ya kamata.
Sai mutane sun shiga.
An maido akala ya zuwa shi kan shi harkar noma.
To ai sai mutane sun shiga ciki, dole abin hakan za ta faru.
Yawancin matasa za su ga cewa harka ce ta dattawa ko harka ce wadda su ba girman su bane.
To ba kuma arziki, ni manomi ne, abincin da nake ci ni nake noma shi a gidana.
Kuma kai ke taimakon matasa.
Wallahi abincin da nake noma shi nake ci.
Ikon Allah.
Ni nake noma abina, shi nake ci a gidana. Allah ya mun wannan rufin asirin, ba zan je in sai kayan abinci ba.
Ikon Allah.
Gero ne, dawa, shinkafa ko da kaza, su nake noma kuma su nake ci. Saboda haka idan mutane ba su gane ba, to su gane. Ba kuma wancan noman bane kawai, a'a, ai akwai kiwo, shi ma noma ne, kiwon kifi, kiwon kaji, kiwon dabbobi, kiwon kaza, duk wannan abubuwa. Kuma duka kula, an kana jin wani iya yi da wani isa, kai dan boko ne, boko ma me zaka ce? Kai anan kana magana kai dan boko ne, dan arewa, kana da girman kai da wata izza wadda ba ta da amfani. Ka je ka gani, zaka je ka ga wanda yake professor ne amma yana panel beating na mota, ko yana fenti, ko yana walda.
Gaskiya ne.
Me amfanin ilimin baka amfani da shi ba? Ai mu karatu ake da shi, ba ilimi ba. Karatu yaran mu suke zuwa su, ba ilimi suke yi ba. Saboda haka kaga kuwa wanda yake da karatu da wanda yake da ilimi akwai bambanci. Idan har ilimi ne, to aiki ake yi da shi. Idan ka samu bayani kuma, aiki za ka yi da shi. Amma abin da duk ka karanta shi baka zo ka aiki da shi ba, ya sunansa? Sunan karatu.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba ma practicing. Yanzu ka kula, yaro ko aikin gona ya karanta, baya so ya je gonar.
A ba zai so ba.
Ka gani? To kaga wace irin tarbiyya suka samu. Kuma shi yasa kullum nake dora su jami'o'i mu laifi, su ne suke saito mana irin wannan yara. Haka zalika jami'o'i mu su suke samu mana da shugabanni ma. Ni na fi dora ma jami'o'i laifi fiye da gwamnati.
Ikon Allah. Saboda nan tarbiyya ke taso.
To ita ta samar da shugabannin ma. Duk lalata da barnar da wani shugaba zai a jami'a koya masa.
Ikon Allah.
Ko ba haka bane?
Ba ganin mutane.
Tambaye ka, ko ba haka bane?
Haka yake. To masu kallon mu, shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa tare da babban bakonmu, wanda kuma kun ji irin gwagwarmayar da muke bugawa da shi akan harkokin yau da kullum na al'umma, musamman matasa na lahiyar Afirka. To ranka ya daɗe, idan muka yi magana shi kan shi samayya ko kuma shi kan shi rashin tunani na wato shi matashi, da kuma irin rauni da malamai ke taka rawa wajen ganin cewa sun ƙi horar da matasa abubuwan da suka dace. Idan muka biyo ta wani bagiran, shi kanshi matashi yana da ƙalubale na ganin cewa a zamani da kuma wasu abubuwa waɗanda ke tafiya da yanar gizo sukan kawo baraka ko kuma ɓata su kansu matasa. Wannan yana nasabi da irin gyara da ake a gida, sannan kuma wasu su ɓata matashi. Wani kira gare ka ko kuma wace shawara gare ka ta ganin cewa wa'annan abubuwa na yanar gizo da ake amfani da su wa'anda suke ɓata al'umma?
Ba mu in ka kula, mu misusing din internet din muke yi. Ai babu abin da babu a harkar internet din.
Gaskiya ne.
Kuma abubuwa na alheri ma, idan kai mutumin kirki ne, abubuwa na alheri sun fi yawa fiye da sharri a cikinsa.
A cikin intanet, gaskiya ne.
Babu In kana neman fatawa, ba a fatawa malamin duk duniya ya ka samu fatawa ta mutum 100,000 kaza akan wani abu da kake ko wata matsala da kake so ka warware a musulunci.
Gaskiya ne.
Ko inda ka samu wannan abin ba abu ne mai muhimmanci.
Ah, mai muhimmanci.
Idan harkar noma kake, duk wani bincike da zaka yi akan abin da ake noma, kana gidanka zaka yi binciken, zaka same shi.
Ba sai ka tambayi kowa ba.
Ko kiwo ko kaza, duk wata dabaru da mu'amala. To amma abin da yake faruwa, yaran mu suna sarrafa harkar, sun mai da ita wani ta an mai da ita ta cikin ta koma ta koma hagu.
Ta koma hagu maimakon ta
Abin da yake faruwa, za ka sai ɗabi'u na iskanci da kalle-kalle marasa na batsa, maimakon su kalli abin da zai amfani rayuwarsu. Abubuwan da suke ta yi kenan. Wannan abubuwan da yake fa, ko kuma su mai da ita harkar yada labarai, suka suna shiga suna zagin manya, su zagi wancan, su yi magana, maimakon su yi magana mai muhimmanci wanda zai ji ya gani ya ɗauka ya amfani da ita, sai ga sun bige akan zagin shugaban ƙasa, zagin gwamna, zagin waye, zagin waye, zagin waye, maimakon su yi magana ta kirki, ta alheri wadda ta ribaci tunanin mutane. Kaga sai sun sauka da kan saiti kwata-kwata, sun hau hanyar da bai ba a san ma ina suka dosa ba.
Na'am. To, a matsayinka na masani akan harkokin yau da kullum, idan muka yi magana shugabanci na ƙasar Najeriya, yana da nazari da kuma ƙalubale na rashin fuskantar su kansu wa'anda ake mulka da kuma wata ɓaraka da ke samun su shugabanni ta fuskar wato aƙida ta fati ko kuma wasu gurabu na rashin jituwa tsakaninsu. Wannan yana haifar da matsaloli musamman ga al'ummar Najeriya da kuma kawo ɓaraka ta fuska daban-daban. Idan muka yi maganar ɓangare na arewa da kuma kudu, za ga 'yan kudu sun tashi haikan ba dare ba rana suna taimakon al'ummarsu. Me yasa su 'yan arewa sukan kashe kansu wajen gudanar da al'amura?
Baƙin ciki, hasada, zalama, kushe, ka gane? Waɗannan abubuwan da suka fi damun mutanen arewa kenan. Yanzu wani abu ne ya shigo musu da hasada da baƙin ciki ta yi katutu a zukatan yan uwansu.
Wato ba sa so inda suka je wani ya je.
Wallahi har tausayin wannan shugaban nake na yanzu. Wallahi to baka jin nake jin tausayinsa ba.
Gaskiya ne.
Saboda ya samu kansa a cikin wasu mutane wato waɗanda ba a san yadda za a to za kana kallo ba jinsinsa, yan uwansa, yankinsa za su fita kafafen yaɗa labarai su ta zaginsa.
Wanda tsari.
Sun fi ƙwarewa a zaginsa da faɗar Wasu fiye da fahimtarsa.
fiye da fahimtarsa.
Mu da za mu haɗu mu taimaka masa, magana ta gaskiya ake.
Kila ta yiwu in shugaba ya bi wani bagire akwai manufarsa.
To amma ba za a fahimta ba.
Gaskiya ne.
Ba za a fahimta ba. Yanzu zan ƙara, zan baka misali. Ya taɓa cewa aiwa Fulani matsugunni a majalisa, aka shure abin, aka shiru, kuma magana ta wuce. Kuma duk wakilanmu 'yan majalisa na akasarinsu ma Fulanin ne.
Gaskiya ne.
To ya mutane suna kallon shugaban kasa shine kawai zai daki ƙirji ya abin da ya dama, ba wanda ya isa ya ce masa.
Wato da yawan 'yan Najeriya na zargin 'yan majalisa da kuduri na in ba cewa aka yi ga wani kaso za a raba ba, ba sa sa baki.
To in ma ba haka ba ne, sau nawa ka taba jin wani dan majalisar mu na arewa da muke cikin masifa da bala'i, ka ji ya tashi yana rigima akan masifar da ake ciki da bala'i, sai aka ja hankalin majalisa an kama na ɗauki?
Gaskiya ne.
Kun taba ji ko kuna ji?
Ko da kwai dai bai wuce ɗaya.
To shi ma gani mai da shi aka kamar ma
Kamar bai san abin da yake.
Kamar bai sa abin da yake ba.
Eh, gaskiya ne.
Ka gani? Kun kula da wannan, kun kiyaye?
Haka yake.
Yan majalisa no maki ba sun farin jaye ba majalisa. Sai aka mutane jaki ake duka ana barin taiki, ana taiki ake duka a bar jaki.
Gaskiya ne.
Shi yasa nace ina tausayin wannan shugaban namu. Shi dan arewa bai da wani lissafi a zuciyarsa, sai dai in ya ga dan uwansa ya fara zama wani abu, ya je kamo kafa sai jawo shi.
Kada ya zama.
Idan duk zaluncin da ake wa 'yan arewacin Najeriya, ba ka taba jin wani mutumin arewacin Najeriya yana rigima akan haƙƙin ɗan arewa ba. To amma sai dai ka ji idan ma har ma idan ka je, idan aiki ya kama an je an yi wani abu a kudu, ga ɗan arewa yana suka abin, wai shi siyasa yake yi.
To ana Gaskiya ne.
Wace irin siyasa ce wannan? Wace me siyasa? Ai in dai har ka ɗauki siyasa irin wancan, to baka da hankali.
Gaskiya ne.
Ita siyasa wato hanya ce da dabara da hikima da ake samun dama a gurin mutane ana aiwatar da abubuwan da za su inganta rayuwar mutanen.
Kai baka je ka taimaka wancan shugaban ya wani abu ba, kuma ka zo kana rikita tunanin mutane, kana gaya musu kauli da badu wanda yake ba daidai kake faɗa ba, kuma ka san sai ka mai da wani abin ranar gobe kiyama sai Allah ya tambaye ka abin da kake faɗa. Duk abin da aka faɗa, ka faɗi gaskiya abin da ka sani, kuma duk abin da aka yi kai ma kana da gudun gyaran ƙasar nan fa ne na kowa. Kuma wannan matsalar da muka samu, me yasa a arewacin Najeriya kawai ake samun wannan matsalar? Kaka halin mu ne ya ja mana. Yaran mu mun bar su a zube, ba wanda yake taimaka ka. Kai dan makotanka ko a cikin gidan kuma akwai, ba ruwanka da dan uwanka. Dan uwan naka ma kana kallon sa masifa da wallahi ba ruwanka da shi.
Kuma ga mutum ɗaya da dukiyar da baya iya ci.
Ka gani, kuma ga su nan kana kallo, ga su nan duk me suke yi? Wakilan da kuke turawa me suke mana? Kuma ko gobe su za su koma, jibi za su koma. An kaga wani a gurin su nema zuwa ya gaya musu kuɗin makarantar yara, ko abinci a ƙare masa, ko masansa ta cika, ko an masa haihuwa. In kaga mutum ya je gurin irin su, ba wasu mutane ko wani mutum da za su yi ƙungiya su je su tankari wani shugabansu da suka tura shi wakili, su ce masa yau fa unguwarmu ko garinmu ga matsalar take damu mu, ganka a majalisa kana wannan bayanin. Da 'yan majalisar arewa kowa kowane yanki za su je su gaya wa dan majalisar, su bai sako, su ce kai majalisar. Idan aka je majalisar, wallahi tallahi duk abu da yanzu an gama wannan abin da ake a arewa.
Gaskiya ne.
Amma ana yi, kaga ba ɗauko hanyar daina ba.
To mun gode ƙwarai da gaske Alhaji Rufa'i Muktar Dan Maje a cikin birnin Kanon Dabo, wanda kuma shi ke ba mu gudunmuwa musamman a wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shiri ne wanda kacokan da gidan TV na Fast TV da ke birnin Kanon Dabo da kuma Hausa Bakwai Talabijin take kawo muku wannan shiri musamman a wannan zaure na wannan satin.
Ka tsinci kansu.
Eh, dama ai kaga ai abin biyu ne. Ai ban dora musu laifi ba ne ka cokal. Na faɗi aikinsu ne, na ce gashi, kuma na gaya na ce mutanenmu ba sa zuwan musu da bukatunsu. Ko duk wanda kaga ya je gurin sa neman biyan buƙatar kansa ce ta kai shi. Su ai ba wakilai na mutane ba, ba wakili ka tura shi ba a ƙasa yake tattauna matsalar ta shafe ku. To ku bincika ku a kafafen yaɗa labarai, ku bincika ko ku ji, ko ku bincika ku ji wani al'umma ne a arewacin Najeriya suka je suka samu dan majalisar su da takarda, su haɗu su kira shi da dattijai da kaza, su ce yau ga matsalar take damun yankin mu, in ga takarda tafi majalisa ka je ka karanta ta, za mu gani ana haska abin da ake a majalisar.
Da an je da
Mutum nawa ne suka yi maganar matsalar ta shafi arewa a majalisa?
Gaskiya ne.
Ku auna wannan ku gani, tunda wakilin mutane ne, kuma a can ake tattauna matsalar da za a warware ta ta ƙasa. Ko me isa su can suke rigimar gyara yankin su? Kai dan arewa baka da kishi, baka da tunani, baka ƙaunar yan uwanka, baka yi wannan tunanin ba. Kuma mu muke taimaka ma yan majalisar zama abin da suka zama haka.
Kwanakin baya ko dan majalisa da yankin kudu shine ya tashi kamar yayi duka yadda halin Ya faɗa akan halin da ake.
Na gan shi, na gan shi. Na gan shi, Allah saka mishi da alheri.
To ya kaka
Amma eh to ai kaga wannan ai raina mana hankali ma yi in kun auna.
Ya taimake mu ne.
Wallahi raina hankali ne, wallahi hankali ya raina mana kawai, ya mai da sauran yan uwan mu gida da ko tunda kai matsalar ta shafe ka ma wai kai baka ba santa ba, sai wani bare ne zai zo tsaya ma.
Zai tsallako.
To kaga wannan ai cin fuskar mu mai, amma ana ta dariya. Kuma in wani na murna na ce Allah ya saka mai da alheri saboda ya ba da misali, ya ba da kyakkyawan misali. Amma kaga ba irin wannan shugabannin da suke zuwa suna dumama kujera su ya kamata a dinga tura majalisar ba.
To yanki abin da ya shafi a zaɓuɓɓukan 'yan majalisa, musamman yankin arewa, sun da mutum ya saba ya hau ya hau, kuma zai koma ma aka ce ba zai hau ba, magana ce ta kuɗi.
Ba wani kuɗi, mutane suka lalata abu suka bai da shi haka.
Da iyayen gida su a sake mai da mutum da ƙarfin tsiya. Wanda shawara za ka ba mutane?
Ya za a yi mutane su fi ƙarfin mutane? In har mutane da gaske suke suna son canji, ai za a gani a ƙwaryarsu. Ya za a yi a zo kuna kallon ƙuri'ar ku, wani zo ya ƙirga muku ba daidai ba, kuma ku shiru, tunda ƙuri'ar nan a gurin ake ƙirga ta, ko ba haka ba? Ai in ka in ai sai an bar gwari take ɗaukan ka aka. Ai idan ka zaɓe, ai abin da inda ka gana murɗa zaɓe, to ratar ce ake ganin bata ɗara ba. Amma idan magana ta rata ake aka ɗaga, to ai ba wanda ya isa ce zai murɗa ma zaɓen ka, ba zai murɗi ba. Ko duk son zuciyarsa, duk ƙarfinsa, bai isa ya murɗa abin da yake na zahiri ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka in kaga wannan sakaci mutane kyakkyakken aka yi, shi yasa ake wannan. Amma da duk mutanen da suke zuwa suna wakiltar mu a ƙasa, irin su muke so, domin in ba irin su muke so sai mu canja su.
Tunda da ƙuri'a ake canza mutum. Mutane idan dai ba mutane irin waɗannan mutanen suke so ba, to su canza su, abu ne mai sauƙi. Kuma mutane su sani cewa wallahi sai Allah ya tambaye su ranar gobe kiyama, tunda kai kowa yana da haƙƙi wajen samar da shugaba, kowa akwai haƙƙinsa a ciki. Saboda haka daga lokacin da ka ce kai ba ka je kai zaɓe ba, zaɓe harka ce ta mutanen banza ko kaza, kai baka ciki, ko kai baka party kaza, baka party kaza, ka naɗe hannunka ka zauna a gida, ka bawa mutanen banza suka dama suka samar mana da mutumin banza, wallahi sai Allah ya tambaye ka.
Gaskiya ne.
Saboda ka je ka yi iya abin da aka yi, rago ka bo Allah na wani da ƴaƴanka da matanka da waye, ka je ba ci aka je ka yi ihu ka dan sirri ake yi, amma ka je ka dangwala ka ce to Ubangiji dai ni na fita, wani na tabbatar mutumin arziki ne, Allah ka za a wani abin da ya fi alheri.
To a ƙarshe ranka daɗe musu ka faɗa saƙonka ga al'umma na ƙarshe, ko kuma menene kiranka ga al'umma?
Ni kullum abin da nake faɗa zan ce shugabanni su yi ƙoƙarin canza al'umma, kada su bari al'umma su canza su.
Gaskiya ne.
Saboda idan tura ta kai bango, mutane za su ce za su canza shugabanni. To ba ma son mutane su canza shugabanni. Allah ya sa shugabanni su gane, su shigo da dabaru da hanyoyi da za su taimaki mutane, su rage musu raɗaɗin matsalar da take faruwa, musamman arewacin Najeriya. Wancan yanke su suna da tsari. Duk abin da suka ce su suke shi suke yi. In ka ga mutu ko fitinannin nan na kwanan nan ba ga sun fito suna cewa suna kare shi ba, kaga da yawun su yake kenan. To mu na fitinannin ba mai sa su, kawai ƙyale su aka yi azumi, shi sa suka ga abin da suke yi. A yi tunani mai kyau wajen samun musu makoma, a tunanin yadda za a samu musu makoma. Mu ma ya mana kamar yadda aka yi Niger Delta can, Minister of Niger Delta, a tunanin wani abu da za a yi mana mu a arewa, a yi capturing yaran nan, a ga me matsalar su, kuma a riƙa ba su irin tallafin da ya kamata a ba su, yadda za su canza rayuwarsu su koma cikin mutane su kyakkyawar rayuwa.
To mun gode a Alhaji Rufa'i Mukutar Ɗanmaje, kuma ambasada, dakta, masani, ɗan kasuwa kuma manomi a cikin Kanon Dabo. To masu kallon mu, gashi shiri ya ɗauko zafi kuma ana gwada mana lokaci ya yi halinsa. Duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sada mu wani lokacin za ku ji ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A gaba za mu dasa lambobin waya domin kawo ƙorafe-ƙorafe da kuma shawarwari, musamman ga wannan bawan Allah, ambasada mai kishin al'umma. Mun gode ƙwarai da gaske ranka da wannan gudunmawa.
Allah ya kai ku.
To masu kallon mu, a madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da kuma Pass TV da ta ba da gudunmuwa a cikin wannan shiri, da kuma dukkan daukakin wanda ya tama shirin na ya zo gare ku, ni Musbahu Abubakar nake cewa mu da lafiya.
Ba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa, kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon